والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Azare, a wannan santa ta addinin Musulunci, a masallacin Muhammadu Amin, wanda Sheikh Abubakar Musa Giade da yake jagoranta. Abin da ya haɗa mu a nan shine munasaba na auren ‘ya'yan shi Sheikh Abubakar Musa Giade Azare, kana da kuskure. A mu taya shi murna na fitar da wa'annan ‘ya'ya nasa guda biyu da halartar ɗaurin aure, shaida na aure, wanda muke fatan Allah ya sa albarka a cikin wannan aure, ya ba da zaman lafiya kuma ya ba da zuriya ta gari. Ina zaune akan kujera sai na tuna lokacin da muka zo Giyaɗe walima na aurensa da maman wa'annan yara. Ina tamanin a 2003 ne ko an 4 ne, 2003. A lokacin ni ba mai wa'azi ba ne. Aka zo ana walima, kawai sai na ji Dr. Abdullahi Gadon Kaya ya kira ni ya ce zo ne wa'azi. To haka dai na zo na jajjaba. To sai gashi yanzu kuma mun zo munasaban auren 'ya'yansu. So wannan abun farin ciki ne, rayuwa ta yi albarka kuma aure ya yi albarka. Wanda haɗuwa haɗuwa ce ta zumunci, ta nuna ‘yan uwantaka ta musulunci da kuma alaƙa da soyayya na addini da ya haɗa mu da shi Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe tun daga zaman mu a Madina har zuwa yanzu, ba ta yanke ba, sai ma ƙaruwa ta yi. So da haka haɗuwa ce wanda take ta tsakani da Allah, ‘yan uwantaka ne ta addini, addini ne ya haɗa mu tare da shi da kuma neman ilimi na addinin Musulunci. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya haɗa mu a aljanna kamar yadda ya haɗa mu a irin wannan alaƙa ta addini. Akwai Professor Mansur Isa Yalwa da Dr. Usman Giyaɗe, shi malam, duk wannan abokanin karatuna ne a jami'ar Musulunci ta Madina. Cewa malam malam ɗin nan tawabu'u ne kawai suke yi. Abokanin karatu ne. Malamin da suka gabata sun yi magana akan tarbiyya, tarbiyyan yara, da kuma cewa su ma iyayen dole su zama masu tarbiyya idan 'ya'yan ana son su zama masu tarbiyya. Saboda hanyar tarbiyya guda biyu ne, akwai talqini, akwai ta'awidi. Talqini shine laƙana wa yaro abun da ya kamata ya yi, ka ce kaza, ka yi kaza, kar ka yi kaza, in za ka yi kaza, kaza za ka yi. Wanda ya shafi abubuwa na addini ko kuma mu'amalansu da magabatansu, manyansu ko kuma sa'o'insu. Ka laƙana musu abubuwa da addini ya yadda da su da kuma ɗabi'u da al'adu wanda suke masu kyau, ka nisanta su daga munanan ɗabi'u ko kuma al'adu ko wani abu da zai taɓa addininsu. Wannan ita ce hanya ta farko wanda manzon sama yake cewa: "Muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin." Umurci yara da yin sallah, kuma idan sun kai shekara 7, in sun kai 10 kuma su yi ba, ku buge su, da makamantan irin wa'annan hadisi. To akwai hanya ta biyu, shine ta'widi, shine yaron ya ga kana yi, shi ma har ya saba da yi din. Sai kaga ɗanka ya tashi da abubuwa na tarbiyya ba tare da ka ce ya yi ba, saboda ya ga kana yi. Kuma wannan ita ce irin tarbiyyar da muka samu a can baya.
A wajen iyayenmu, wanda a lokacin wa'azi yana da karanci, ba irin yanzu bane ana karantarwa a masallatai, gidajen rediyo, talabijin da social media da sauransu. A'a, abin da ka tashi kaga ana yi a gidanku kawai shi za ka ɗauka. Idan abu mai kyau ne za ka tashi da shi, in kuma mara kyau ne za ka tashi da wannan. Amma kuma alhamdulillah an samu tarbiyya kuma ta wannan hanya ɗin. To da duk abin da yake na ƙazanta su iyaye suna ƙyamansa, abin da yake mai kyau suna son su ga ‘ya'yansu suna yi, su ma suna ɗabbaƙawa a aikace. To wannan ita ce ƙa'ida. Wa yanshi'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awwadahu abuhu wa ma danat fata bihi jan walakin yu'awwiduhu tadayyun aqrabu. Duk wanda yake tashi yana tashi da abin da ya gani ana yi a gidansu, abin da iyayensa suka saba masa. Baya hankalin yaro bai zai bashi tarbiya ba ko ya bashi addini ba idan ya tashi ya ga ana yi a gidansu. Ai shi yasa manzala ma ke cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi wa yumajjisanihi. Kowa na haifansa akan fitira ta addinin musulunci, amma in iyayen musulmi ne zai tashi a cikin musulunci. Amma idan iyayen Yahudawa ne, ba Yahude zai tashi, in Kirista ne Kirista, in ɗan Shi'a ne ɗan Shi'a zai tashi, in ɗan bidi'a ne ya tashi da bidi'a, in ahlus sunna ne ya tashi da sunna. Wannan ita ce ka'ida. To don kana son ƴaƴanka su zama mutanen kirki, dole kai ma ka zama mutumin kirki. وليس النبت ينبت في جنان كمثل النبت ينبت في الفلاة، وهل يرجى لأطفال صلاح إذا ارتضوا ثدي النافسات. Tsiron da ya tsiro a gona da ake gyara ta ana bayi ba daidai yake da tsiron da ya tsiro a jeji haka kawai ba. Wancan ba zai kai labari, wannan ba zai kai labari. Wanda ake gyara shi shi yake kai labari. Ba yadda za a yi ‘ya'ya su tashi da tarbiyya idan uwayensu ba masu tarbiyya ba. Dole uwar sai ta zama mai tarbiyya. Shi yasa musulunci ya ba da shawara in za ka aura ka auri mai addini. Al'ummu madrasatun idza adattaha adatta sha'ban tayyibal a'raq. Saboda ka tanadi mace ta gari kamar makaranta ka tanada a gidanka. Idan mutum ya zama ba na gari ba, galibi ‘ya'yansa ba za su zama na gari ba, illa man rahim Allah. Sai wanda Allah ya yi wa rahama kila ya ɗauko tarbiyyar a wani wuri amma ba a wurin ka. Iyaye, Dr. Usman ya mana misalai na abubuwan da iyaye suke kwaikwayo ‘ya'yansu idan su abin nan, ‘ya'ya suke kwaikwayon iyayensu idan su yi su sun ga babansu yana yi. Wannan ita ce ka'ida. Idza kana ra'sul baiti bid-duffi dariban fashimatu ahli al-baiti an yataraqasu. Idan yaro ya ga mai ganga yana kiɗa yana tsoron rawa, babansa na kusa yana ɗan kallo yana tsoro, to don baban ya karɓi gangan yana kaɗawa, to duk gidan za su kama rawa. To balle ta shi ma yana rawa. So da haka dole ne mu gyara halayenmu domin ‘ya'yanmu su zama wato nagari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasa al'ummar musulmi kashi uku. Allah ta'ala ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. Allah ta'ala ce mun gadar wa alqur'ani waɗanda muka zaɓa daga cikin bayin su ne al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sun kasu kashi uku. Daga cikin su akwai mai zaluntan kansa wanda baya yin abin da ya kamata 100%. Akwai tsaka-tsaki wanda ya bar abubuwa na ƙazanta yana yin abin da ya zama dole, amma kuma ba a samunsa da ƙarin wasu ayyuka wanda za su ɗaga darajarsa. Sannan akwai kuma mai riƙe-riƙe wajen ayyukan alkhairi, yana yin duk abin da ya wajaba har da ƙari na nafila da abubuwa da Allah ta'ala yake so wanda bai wajabta ba. Ubangiji ta dace wannan shine falala mai girma a same ka a wannan matsayi na uku. To Allah ta'ala ya ka samu kashi uku, sai ka duba ka ga a wanne kake ciki. Akwai ashabu shimal, akwai ashabul yamin, akwai as-sabiquna sabiqun. Kamar da Ubangiji ta dace wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Akwai wanda in yaje lahira za a ba shi littafin sa hannun hagu ne, shi ne wanda ya zalunci kansa a nan duniya. Akwai wanda littafin sa a hannun dama za a ba shi, shi ne wanda ya kiyaye dokokin Allah. Akwai kuma wanda suka yi rige, suka yi tsere, suna kusa da Ubangiji subhanahu wataala, su wa'annan da su tafi aljanna kai tsaye. Akwai wanda in ya je aljanna za a masa hisabi, kuma a tsananta masa hisabi saboda ya zalunci kansa. Kamar yadda maza su kuma ya ce man nuqisha hisabu uziba, duk wanda aka tsananta masa hisabi za a azabtar da shi. Akwai kuma wanda ake masa hisabi mai sauƙi, fama man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wannan sun kiyaye dokokin Allah, sun yi abin da ya wajaba su. Akwai kuma da za su shiga aljanna ko hisabi ma babu, saboda nagartansu da tsoron Allah su da riko da addininsu. Allah ya sa muna daga cikinsu. Dukkaninsu manzala sa sama ya ce Allah ya zaɓe su. Ubangiji ta ce Allah ya zaɓe su, summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadi. Wannan al'umma ta manzala sama Allah ya zaɓe ta, ya ba ta wasu darajoji wanda ba a ba wata al'umma. Daga ciki akwai kasancewar mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gata ne Allah ya mana, ya zaɓe mu, ya aiko mana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine fiyayyen manzon. Wannan shi ba mu daraja da matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Alqadi yana cewa wa mimma zadani sharafan wa fakhran wa kittu bi aqmusi aqa'u thurayya dukhuli ta qawlika ya ibadi wa an sayyarta amadani nabiyya. Yana daga cikin da ya ƙara min daraja da kima har na kusa in taɓa tauraro da ‘ya'yansa saboda ɗaukaka, in ji zai iya kasancewa na musulmi kuma cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan al'umman ita ce wanda Allah ta'ala ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mun fi dukkan sauran al'ummatai saboda mai saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hana muna. Shi bai hude sai dai lalata kai, lalata maka ɗabi'a ko baka shiga addinin sa ba. Nasara kuma ya shigar da kai cikin addinin sa na shirka. Kai imani cewa Allah uku ne, shikenan ka fita daga musulunci. Amma wannan al'ummar ne aka samu waɗanda suke kiran mutane zuwa ga alkhairi, zuwa ga addini. Su kuma suke cewa wannan abu mai kyau ne ka yi, wannan abu mara kyau ne ka ƙyale shi. Wannan falala ce babba wanda bayan kasancewar musulmi ba mu samu wata falala ba sama da karantar da mu addini da ake. Akwai waɗanda suna amsa sunan musuluncin amma suna dumu-dumu cikin shirka. Musuluncin an warware shi amma ana ganin kuma akan daidai ake. Akwai wanda shirkan suka mai da shi ibada, suna ga da shi za su shiga aljanna. Akwai masu yin bidiyoyi suna ganin cewa su akan sunna ma suke, suna alfahari da wannan. Amma Allah ya taimake mu, akwai malamai masu tsayuwa suna wa'azi. Allah ya ce, manzon Allah ya ya ce su ne Ahlus sunna. A cikin wannan al'ummar ne Ubangiji ta'ala zai ba wa manzala sama mutum 70,000 su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ya ba ceton mutum 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi kai tsaye. Sai manzon sama ya ce, ya Ubangiji ka ƙara mini. Yace na nemi ƙari wajen Ubangiji na, sai ya ce to kowane mutum ɗaya zai ceci mutum 70,000. Saboda haka mutum 70,000 sau 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi ba tambayoyi daga cikin wannan al'umma. Su ne mutum biliyan 4 da miliyan 900. Wannan al'umma ita kaɗai ta samu wannan. Wannan al'umma ne za ta zo ranar alkiyama da alamu na farin fiska da farin hannaye da ƙarshen ƙafafuwa, alaman gurbin alwala. Kamar yadda manzo sa yake cewa inna ummati yatuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari wudu. Ko da haka za su zo da alamun wurin alwalan nan duk fari zai dinga yi, da an gan su an ga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai an tambaya ba. Don cewa yayi idan aka zo ranar alkiyama zai dinga kiran al'ummarsa su zo su sha ruwa na tafkinsa.
Sai aka ce, ya za a gane al'umman ka wannan yawan jama'a? Sai ta ai jama'a al'umma ta suna da alama, inda suke alwalan nan kari zai dinga yi, zai dinga cewa halumma ilayya, halumma, ku zo ku sha. Har sai an samu wasu mutane da suka canja addinin, suka shigar da shirka, suka shigar da bidiyoyi. Idan suka zo za su sha ruwan, sai a cewa maza su ma waɗannan fa sun canja bayan ka, innahu baddalu wa ghayyaru, sun canja. To daga nan sai ce fasuqan liman baddala wa ghayyara, sai ce ku nisan duk yadda yake so al'umma sa, sai ce ku koma, duk wanda yake shirka wannan ba tare da masu bidiyoyi, duk ku koma, ba za ku sha ruwan alkausara ba. Isa bin Abdul Barri annami ya ce duk mai bidiya ba zai sha ruwan tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruwa ne wanda in ka sha shi har abada ba kai ba kishi. Wayannan darajoji shi yasa Allah ta'ala ce ya zaɓi al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su alqur'ani. To ba su alqur'ani shi ma wani ƙarin daraja ne, domin babu littafi sama da shi, babu littafi sama da alqur'ani. Shine wanda ya shafe dukkan wasu littattafai da suka zo kafin sa, ya zama dole shi kaɗai za a yi aiki da shi, kuma yake kiran mutane zuwa ga dukkan al'ummar duniya zuwa ƙarshen duniya, ko mutum da aljan gaba ɗaya. Shine wanda Allah ta'ala ya saukar da shi don ya zama shiriya ga al'umma. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, inna hadha alkitaba yahdi lillati hiya aqwam. To haka yana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Shine afdalul ulum, da ilimin da yafi kowanne, saboda maganar Allah ne, shari'a ne daga sama wanda Allah ya saukar da ita. Kitabullahi afdalu kulli ilmin bihi ajla wa ujla kullu zulmi wa la abqi bihi badalan batatan walakin astazidu bihi ulum. Duk wani duhu na jahilci da bata da komai, mu koma alqur'ani za mu samu waraka. Abin da babu a ciki ko aka dunkule shi, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fayyace mana shi, ta mana bayanin sa. Wa anzalna ilayka alkitaba wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Manzon sa ya mana bayani. To amma a cikin wannan al'ummar da aka zaban, aka ba ta alqur'ani don ya zame mata shari'a, akwai zalimun li nafsihi, mai zalunta kansa. Kar ka zama ciki. Shine wanda yake barin wani abu na wajibi, yake aikata wasu abubuwa na haram. To da ka za ga wani ya kauce hanya, musulmi ne, yana sallah, amma yana shan giya ko yana zina ko sata ko makamancin wani, ko kuma wani sallah ma yana barin. To wannan yana zaluntan kansa ne. Me yasa aka ce yana zaluntan kansa? Saboda yana zai kai kansa zuwa ga azabar Allah. Kanka din, kai kanka, jikinka din da jininka da kasusuwanka da ranka, ba kai kai kanka ba, amana ne na Ubangiji subhanahu wataala ya baka, ajiya ne ya baka. Shi yasa ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Ba ai ka kashe kanka ba don ba kai kai kanka ba. Wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ka jefa kanka halaka. To wanda ya saba wa Allah ta'ala ya jefa kansa a wutar jahannama, ya zalunci kansa, ya zalunci kansa. To shi yasa wannan zaluncin ana yaƙansa ta hanyar yaƙan sheɗan da ranka. Kar ka bi son zuciyarka, kar ka biyo wa mutane, kar ka biyo wa duniya. Su suke sa ka ka je ka zama mutumin banza, alhalin Allah ya baka imani. Duk wanda Allah ya bashi imani yana son sa ne, ya zaɓe shi ne, ya keɓo shi ne daga cikin bayan sai ware shi ya bashi imani. Inda ba ya son sa ba zai bashi imani. Inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda ba so, amma ba da imani sai ga wanda yake so. Allah ya baka imani yana son ka, amma sai ka zo ka biyewa duniya, ko ka biyewa mutane, ko ka biyewa shaitan, ko son ranka, kamar yadda wani yake cewa inni bulitu bi arba'in yarmidan bin nabli an qausin laha tawtiru iblisu wad dunya wa nafsi wal wara ya rabbi anta ala al khalas qadir. Duniya budurwan wawa, kan abin duniya wani yana iya sai da addininsa. Shi ya zaɓi rayuwar duniya akan addininsa. Ubangiji ta dace la yanghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kada mutane su ruɗe ka, ko shakata da suke na rayuwar duniya ya ruɗe ka. Dan jin daɗi ne ɗan kaɗan, kuma a ƙarshe kuma za ka koma wutar jahannam, wutar jahannama za su koma tir da shimfiɗa wutar jahannama.
Duk jin daɗin da kai a nan duniya, in ka koma wata jahannama ka yi aikin banza. Sai ka yaƙi shaitan, ka yaƙi son zuciyarka, ka fita harkan mutane wa'inda ba na gari ba, ka yi watsi da duniya, baka sa ta a ranka ba, a hannunka ka sa ta, in ta zo ka ji daɗi da ita, in ba ta zo ba shikenan. Sannan za ka iya kukuta daga wannan matsayi na zaluntan kai, matsayi na wanda ba mutumin kirki ba, ga ka musulmi amma ba mutumin kirki ba. To dole ne ka tsaya tsayin daka ka zama bawan Allah. Duk wanda ka ga ya zama mutumin kirki, akwai ƙoƙarin sa a ciki, da falala ne na Ubangiji ta ala shari'a. Amma Allah ta ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suke yin ƙoƙari don su zama sun samu shiriya, Allah ta ce zan shiryar da su a tafarki. Wannan aya ta sauka tun a Makka kafin a yi hijira ko Madina. Ba ta magana yaƙan kafirai ba, ta magana kan jihadun nafs. Al-mujahidu man jahada nafsahu, al-muhajiru man hajara ma nahaa Allahu anhu. Man hajara ma nahaa Allahu anhu. To da kai yaƙi ranka ka zama mutumin kirki, to shine ka zama mai jihadi, ka zama mujahidi. To sannan kuma ka kiyaye babban zalunci, shine shirka. Inna shirka la zulmun azim. Wannan zaluntan Allah ne. Ka kiyaye zaluntan al'umma. Allah bai zai yafe maka ba sai al'umma sun yafe ko ka ba su haƙƙi. Duk sallolin da kake da azumi, kamar yadda ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana zalunta al'umma, su kake yi wa, su kake yi wa, sai ka je lahira ladan a dinga ɗiba ana ba su, kai a je a jefa ka a cikin wutar jahannama. Zaka duk nau'i na zalunci guda uku ka nisance su. Zaluntan mahaliccinka wanda ya halicce ka shine shirka, da zaluntan bayin Allah shine ka ci haƙƙinsu, da kuma zaluntan kanka shine aikata abubuwa na saɓon Allah. Amma me yasa wannan mutumin da yake zaluntan kansa aka ce Allah ya zaɓe shi? Saboda in ya mutu a haka zai shiga aljanna. Ko dai ya zama Allah ta'ala ya gafarta masa ya shiga aljanna da gafarar Ubangiji ta'ala tun farko, ko kuma ya shiga aljanna da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da rahmar Ubangiji subhanahu wataala, ko kuma a je a kaɗe masa ƙura a wutar jahannama, sai an ƙona shi, shine abin da ba a so, a ƙarshe a je a sa shi a aljanna. To amma kaga ai bai yi daidai da wanda zai je dawwama a wutar jahannama ba, shine kafiri mushriki. Domin la yadkhulul jannata illa nafsun muslima. Manzo sama ce babu mai shiga aljanna sai mutum musulmi. Wannan shine bambancin musulmi, duk yanda ya lalace ya fi wanda ba musulmi ba. Kafiri maƙiyin Allah ne kai tsaye, musulmi kuma masoyin Allah ne. Sai dai kowa da level ɗinsa, kowa da matakin da ya taka. Wannan ɓangare na farko su ne galibin musulmin duniya masu zaluntan kansu, galibi. Don ba wanda a nan zai ɗaga hannu ya ce ba ya saba wa Allah, babu shi. Me ya kamata ka yi? Ka yi ta istighfari, ka yi ta ƙoƙari wajen gyara halayenka don ka shigo matsayi na biyu. Shine muqtasidun, wanda shi yana aikata duk abin da ya wajaba a kansa, sannan yana barin kuma abin da yake na haramun. Amma ba ka samu yana aikata mustahabbi ba, wasu makaruhin ma yana aikata. To shi dai wannan ya fi wancan, don baya ayyukan da za su kai shi wuta, kuma duk aikin da zai kai mutum aljanna yana yin sa, amma dai bayi da ƙarin falala. Kamar yadda wani ya zo ya tambayi manzon sama, ya ce ya gaya masa ayyukan da za su kai shi aljanna, sai ya gaya masa salloli da abubuwa na wajibi. Ya ce akwai wani wannan? Sai ya ce sai dai za ka yi nafila. Ƙarshe ce ni ba zan rage ba, ba zan ƙara ba, salloli guda biyar da azumi da waye. Ya ce bare, manzon Allah ya ce aflaha in sadaka. Wannan zai rabbanta inda gaske yake, ko iya wajibin ya tsaya zai tafi aljanna. Wata riwayan zai shiga aljanna. To amma wannan matsayi ba za mu ce masa ba yabo ba fallasa ba, akwai yabo a cikinsa, amma dai mumini bai zai yarda da wannan ba. Ya kamata ka zama mai himma, ka kai mataki na uku, shine sabiqun bil khairat, mai riƙe riƙe wajen ayyukan alkhairi, wanda kana aikata abubuwa na wajibi, kana barin haramun, kuma kana yi na mustahabbi, kana barin makaruhi. Wasu abubuwa na halal ne ma za su bata maka wani lokaci na ayyukan ka na alkhairi, kana ƙyale su. Wannan kai ne mai rige rige wajen alkhairi. Sai aka ce Zalika huwa al-fadlul kabir, wannan shine falala mai girma, wato shine a gaba gaba a cikin bayan Allah. So ake cewa mu'minai na haƙiƙa. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. To wannan ka kai matsayi na walittaka. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce na ƙarshen nan waliyi ne ko shakka babu, wanda za ka same shi kullum cikin ibada yake da tsoron Allah. To dama ita walittaka ana neman ta, ba annabta wani. Shi annabi kyauta ne Allah yake bashi, ya bashi annabta, ba a neman annabta. Amma walittaka nisantan saƙon Allah da yin ibada, yi wa Allah biyayya sau da kafa, mai Allah yake so na yi, to ta wannan matsayin ake samun walittaka. Za ka iya cewa ni bari in dage in zama waliyin Allah. Amma ba a baki ba ne walittakan, da aiki ne. Kamar yadda Al-Hasan al-Basri yake cewa laysa al-imanu bit-tahalli wala bit-tamanni walakin bi shay'in waqara fil qalb. Ba wai ka fito kana ado da addini cewa kai mai addini ba ne, ko kana faɗa da baki, ko kana wani buri, a mu ne bayan wannan duk harka ne na yan bid'a, kuma sun ɗauko daga wajen Yahudawa ne. Wa qalu la yadkhulu al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum kuntum sadiqin. Ko su ne ‘ya'yan Allah, su ne wajen Allah, ba mai shiga aljanna sai su. Wannan duk bid'a ce wanda ‘yan bid'a suka ɗauko daga ne daga wajen Yahudu. Wali shine mumini mai tsoron Allah a aikace kuma ba da baki ba. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyai ba su da fargaba na zuwa lahira, ba sa bakin cikin barin duniya, saboda Allah zai nuna musu aljanna in sun zo mutuwa. Su wane ne? Su ne masu imani, masu tsoron Allah, su ne waliyai. In ka taka wannan matsayi na imani da tsoron Allah, to duk wanda zai faɗa da kai kuma to zai faɗa da Allah ne. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Amma ba zuwa zaka kana tallatawa ni ne wani, ni ne wani. Kwanakin ba akwai wani dattijo da ya ce shi waliyi ne, amma ga shi yanzu an kama shi da cuwacuwan filaye, yana 419. To wannan kaman ba hadisi ba ne, amma suna cewa man qala ana laysa huwa, haka larabcin su ke sa. Kuma man qala ana alim fa huwa jahil. Aka ai waliyin Allah da ne yana cewa ni waliyi ni, daga nan ka faɗi kawai. Wala tuzakku anfusakum huwa alam biman ittaqa. Kuma in kai haka sai Allah ya jarrabe ka, ya tona maka asiri, ya nuna in wasu ma sun rudu, ya nuna wasu cewa ba haka ba ne al'amari. Uwaisul Qarani wanda manzo sun ba da labarin sa, sahabbai ba su san shi ba, wani mutum ne a Yaman, bawan Allah wali. In kun samu dama ya muku addu'a, ya nema muku gafara, ku nema a wurinsa. Sai na Umar ya dinga tambaya, ya dinga tambaya, duk alhazai in sun zo ina Uwaisu, sai a ce wannan miskin ina, har Uwaisu ya zo. Yace manzo Allah sama ne ya ce ya ba mu labarin ka, ya ce in mun same ka mu roƙi addu'a a wurinka. Shikenan yayi. Daga nan sai aka gane shi, aka gane matsayinsa. Ya koma Yaman, sai mutane suna ta bin sa suna neman addu'o'i, sai ga abin da ya zama fitina, sai ya kaure bar Yaman ya koma wani gari da ba san shi ba har ya mutu. Kaga su ne waje na gaskiya ne. Amma zai fito yana alfahari shi wani ne shi, a daga nan zaka gane kawai ba shi ba ne. Ai Allah ya doka ce kar ka tsarkake kanka. To amma kai iya ƙoƙarin ka a aikace. Shi tsoron Allah a zuciya yake, kamar yadda manzo ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yushiru ila sadrihi, ila sadrihi thalatha marrat, so uku. So da haka ka zama mai tsoron Allah kuma tsakaninka da Allah, ba don wani ba, Allah ne kake wa addini. Shi ne ka zama wali, ba sai an ce maka waliyin ba. Allah in ya san kai wali, shikenan buƙatar ka tarbiya, sai maka sakamako na waliyin Allah. Ku shakka babu mai wannan matsayin waliyi ne. Mai matsayi na biyu shine muktasi, wanda yake tsaka-tsaki, shi ma waliyi ne tunda ya bar me, ya bar sabon Allah, duk abu na haramu ya bari, kuma na yin abubuwa na wajibi, ko da bai nafila ba, shi ma waliyin Allah ne, masoyin Allah ne, Allah yana son sa tunda ya dora shi akan wannan hanya. Wannan ko jayayya babu. To sai mai sabon Allah, mai zaluntan kansa, azzalimu li nafsihi, mai aikata abubuwa na haramu ko yana barin wani abu na wajibi, shi za mu ce masa wali?
Kai tsaye ba za mu ce masa wali ba, amma yana da walitaka gurgudun imaninsa, gurgudun ayyukansa, tunda walitakan hawa hawa ne ko? An ce mumini mai tsoron Allah shine wali, to wanda ya fika imani, ya fika tsoron Allah, ya fika mai walitaka. Wanda yake da tsoron Allah da imani yana da walitaka gurgudun nasa, ba za ka haɗa shi da maƙiya Allah ba. So da Ubangiji ta ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku tsoron Allah shine ya fi ku wato ainihin walittaka. Saboda haka ana gane wani ya fi wani walittaka da sababin wato tsoron Allah da yake tare da shi. Shi yasa a zamanin sahabbai ba a nuna wani a ce wannan wali ne, wannan ba wali ne. Duk bidiya ne, 419 ne, don a zo a ruɗi jama'a, ku zo kawai kuna cewa mutum hidima. Amma ba a dukkan su waliyai ne, shi kenan. In wani yana da matsala, to ka samu matsala walittakan ka ba. Kana kaza kaza ko kana zalunci ko kana wani abu na sabon Allah, shikenan. Amma a zo a yanyama mutum a ce shi wali ne, shi kaza kaza, wannan duk daga baya. Ai Allah riga ya faɗa ya ce waɗanda suka yi imani suke da tsoron Allah su ne waliyai, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Shikenan, ka'ida ne, kullu mu'minin taqiyyin fa huwa lillahi waliy. Dukkan mu'mini mai tsoron Allah to waliyin Allah ne, shikenan. To da haka to idan shi wali ne, wali takansa za ka amfani ka kai ma kai ƙoƙari ka zama wali. Amma in shi annabi ne, baka isa kai ƙoƙari ka zama annabi ba. To idan mutum da zai ɗauki wannan ya gyara halayensa da imaninsa yana yi tsakaninsa da Allah, to ‘ya'yansa in suka gani za su ɗauka. Sai dai wanda Allah ya kaddara fanɗarewansa kuma babu yadda ka iya. Saboda babban hanya ta tarbiyya shine ka gyara kanka, ka gyara iyalinka. ‘Ya'yanku in sun taso kawai dama sun tashi a gida ne na tarbiyya. Kuma a ci gaba da addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya kare su da karewansa. Zan tsaya a nan duk da ba a tsaye da ni ba, amma na san mintocin da aka bani na riga na cinye su. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya albarka a wannan auratayya, kuma Allah ya ba da zaman lafiya da zuriya na gari. Duk wanda suka zo wannan waje, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka zo daga nesa da wanda suka zo a kusa, ko Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Abubakar Musa Giya dai, Allah ya yi albarka, Allah ya ƙara albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.